Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin nasarori da dama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu, musamman ma dai gurin yadda suka kama wasu manya-manyan na hannun daman yaran kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Wayannan dai masu sauraro da kuke gani dai su ne wasu daga cikin nanan daman kasuwar gwamnati ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, waɗanda dai jami'an tsaro suka samu nasarar kamawa a yankin jihar Sokoto akan iyakan Nijar da Najeriya, wanda hakan da ya sa hankalin kasuwar gwamnati ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya tashi sakamakon yadda aka kama masa wasu manya-manyan kwamandojin nasa, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, wanda dai ya jima yana addabar yankin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙwace motocin yaƙin sojoji, wanda ake ganin cewa tabbas hakan ba ƙaramin abun kunya ba ne ga jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya a ce 'yan ta'adda irin su Bello Turji har za su iya kwatan motocin yaƙi, duk da dai wasu bayyana suke ba faɓarin wuta aka yi da sojojin aka ƙwace motocin yaƙin ba. Haka kuma zalika dai za ku ƙara jin irin wani gagarumin nasara da jami'an tsaron sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka samu a jihar Kaduna gurin kashe wani kasuwar gumin ɗan bindigan da aka jima ana neman sa ruwa a jallo, da ya jima da yana addabar yankin na birnin Gwari da wasu yankuna da ke ƙarƙashin jihar ta Kaduna. Haka kuma zalika dai sai dai ku je da ƙasar gumin ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya bayyana kan cewa irin yadda yake zargin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma kazalika ministan tsaron yanzu, wato Matawallen Maradun, da taimakawa ta'addancin da yake ci yake cinyewa. Sannan kuma kazalika ƙasar kuma ɗan bindigan Bello Turji ya ƙara aiki da wani sako. Sannan kazalika da za dai ƙara jin irin yadda shahararren malamin nan, tsohon ministan sadarwa, wato Sheikh Isa Ali Pantami, ya bayyana hanyoyin da ya dace a bi domin kawo ƙarshen 'yan bindiga, da kuma bayyana akan cewa matuƙar idan aka yi aiki da irin abubuwan da ya samar a lokacin da yake ministan sadarwa, to fa tabbas daga cikin 'yan ta'addan Najeriya kaso 100 za a iya kama 96. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bayan dai irin cin karnuka da babu babbaka da 'yan tada kayan baya suke yi, da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara matsawa al'umma, hakan ne da ya sa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, domin wanke kansu da kuma tabbatarwa 'yan Najeriya cewa tabbas fa akwai makamai kuma kazalika akwai tsaro, sojojin Najeriya sun sha alwashin kakkaɓe duk wasu 'yan tada kayan baya da suka jima suna addabar ƙasar, wanda hakan ne da ya sa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gagarumin nasara a yankin jihar Sokoto, biyo bayan kashe sarkin na Gobir da aka yi a jihar Sokoto, inda abubuwa da dama bai yi al'umma daɗi ba, wanda hakan ne da ya sa jami'an tsaro suka yi nasarar kama wasu rikakkun 'yan bindiga a jihar ta Sokoton. Daga cikin waɗanda aka kama sun haɗa da na hannun daman kasuwar gwamnati ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla. Kamar yadda shafin Zaka Zola Makamashi ya wallafa a faifan bidiyon 'yan ta'addan da aka kama a shafin sa na Twitter, wato S, a ranar Asabar da ya gabata. Zagazola Makama ya ce an cafke kasuwar kuma 'yan ta'addan ne a iyakan Nijar da kuma Najeriya da ke jihar Sokoto. Jami'an tsaron sun yi nasarar cafke miyagun ne a wani samame da suka gudanar a ƙoƙarin daƙile 'yan bindiga a yankin. Waɗanda aka kama ana zargin suna daga cikin 'yan ta'addan da ke aiki da Bello Turji da suka addabi jama'a da kashe-kashe a arewa maso yamma. Sammaman na daga cikin ƙoƙarin jami'an tsaro domin kakkaɓe dukkan 'yan bindiga da suke kuntatawa al'ummar a yankunan. Wannan nasara na zuwa ne bayan mutuwar sarkin na Gobir, marigayi Alhaji Isa Bawa, a jihar Sokoto, inda dubbannin al'umma suka ci gaba da cece kuce da kuma tofa albarkacin bakin su, tare kuma da nuna rashin jin daɗin su akan irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sai dai a cikin 'yan ta'addan da aka samu nasarar kawa da kuma waɗanda aka samu nasarar kashewa, ana kyautar zaton cewa akwai waɗanda suka kashe sarkin na Gobir. Jami'an tsaron Najeriya dai sun bayyana kan cewa tabbas su fa a shirye suke domin kakkaɓe 'yan ta'addan da suka jima suna addabar ƙasar, kuma kazalika a shirye suke. Kawai dai wasu tseko da kuma wasu cikas ne ake samu wanda 'yan ƙasa ba za su taɓa fuskantar hakan ba, sai waɗanda suke a matsayinsu na jami'ai su ne dai suke fuskantar hakan. Amma dai jami'an tsaron sun bayyana kan cewa tabbas a shirye suke domin kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da kuma duk wasu 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai shahararren malamin nan wato Sheikh Bello, haka shahararren malamin nan wato Sheikh Ahmad Gumi ya bayyana akan cewa tabbas abin da yake gudu ne dai shine dai ya fara faruwa, domin dai ga 'yan bindiga sun fara ƙwace motocin sojoji, kuma kazalika suna ikirari akan cewa su fa aikin da suke yi kamar aikin Allah suke yi. Malamin musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya yi magana kan yadda rashin tsaro ya katutu a ƙasar ta Najeriya. Malamin ya koka ne bayan yaɗa bidiyon tawagar Bello Turji na ƙona motocin sojoji a jihar ta Zamfara.
Sheikh Gumi ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook a ranar Asabar 31 ga watan Agusta, inda shehin malamin ya ce tuntuni yake gargaɗi kan illar barin 'yan ta'addan wanda ka iya sake gurɓata musu tunani. Ya ce matsalar ta fara sauya salo, inda a yanzu miyagun ke ganin kamar aikin Allah suke yi a tunaninsu, musamman ma da irin yadda Turjin yake bayani akan cewa ba yanzu suka fara kashe jami'an tsaro da kuma sarakuna tare da munafukan malamai. Kun ga kenan tabbas sun fara sauya salo, musamman ma a kalaman da Turjin yake a daidai lokacin da suke kona motocin yaƙi na sojoji. Gumi dai ya faɗi illar 'yan ta'adda, ya ce tun farko 'yan bindigar na faɗa ne kamar na ƙabilanci da za a iya shawo kan matsalar da sauƙi. Ya ce ya yi ta gargaɗi kan yadda ya kamata a shawo kan matsalar, kan cewa za su iya sauya salon yaƙin su, amma ba a saurare shi ba. Bambancin faɗansu na baya da irin wannan shine ba za a iya shawo kansu ba kamar yadda Boko Haram suka yi suna barna, amma a yanzu tunaninsu shine aikin Allah suke yi. Ita cewa 'yan bindigan yanzu fa da irin barnan da suke yi, su fa gani suke fa kawai kamar dai aikin Allah suke aiwatarwa a arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma matuƙar idan aka ci gaba da tafiya a haka, to fa tabbas abin ba fa lalle ba ne ya ci gaba da daɗi, domin tabbas abin zai iya ƙara dagulewa ya sake koma wani yanayi mummuna wadda yanayin da ba a so. Haka zalika dai kuma shahararren malamin addinin musuluncin nan dai wato Sheikh Isa Ali Pantami, kuma kazalika tsohon ministan sadarwa a lokacin mulkin Baba Buhari, ya bayyana akan cewa tabbas a lokacin da yake kan mukaminsa da ministan sadarwa a ƙasar ta Najeriya da kuma dalilan da ya sa ya sako harkar NIN, kuma ya bayyana kan cewa dole sai an yi. Malamin ya bayyana akan cewa an yi yunƙurin kashe shi fiye da tunanin mutane, sannan kuma an yi masa barazana akan cewa matuƙar idan bai dakatar da wasu ƙudurika da yake son cimmawa ba, waɗanda tabbas idan ya ƙarasa to fa tabbas za a iya kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Ya ce an yi masa barazana sosai akan za a iya hallaka shi, kuma kazalika za a iya kashe shi, domin ganin ya dakatar da yunƙurin da yake na tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya a Najeriya. Amma kuma duk da haka ya bayyana akan cewa shi Faransa fansa ne domin kare al'ummar ƙasar ta Najeriya. Sai da ya nace akan dole dole sai da aka yi ne, sannan kuma sai da ya samar da wasu abubuwa da dama waɗanda za su taimaka gurin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Amma malamin ya bayyana akan cewa babban abin bakin ciki da kuma abin da yake damunsa shine duk da irin wannan ƙoƙari da ya aiwatar a lokacin da yake ministan ƙasar ta Najeriya lokacin mulkin Buhari, abin ya tafi a banza, domin dai yanzu bayin amfani da abubuwan da ya samar. Malamin ya bayyana kan cewa matsar gwamnatin tsaro da kuma gwamnatin Najeriya za su yi amfani da irin abubuwan da ya samar na gurin kama 'yan ta'adda. Ya bayyana kan cewa daga cikin 'yan ta'addan Najeriya, daga cikin kaso 100, ya bayyana kan cewa duk hatsabibin mutum to fa dole za iya kama mutane 96, kaso 96 daga cikin kaso 100 na 'yan ta'addan da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Amma kuma har yanzu dai an gaza amfani da wa'innan abubuwa. Haka zalika dai sojoji sun hallaka kasuwar kuma ɗan bindiga a jihar Kaduna. Rundunar ta ce ta samu wasu bayanan sirri ne wanda suka kai ga kashe kasuwar gumin ɗan bindigar a yankin jihar ta Kaduna. Rundunar sojojin saman Najeriya ta bayyana cewa dakarunta sun hallaka wani kasuwar gumin ɗan bindiga da take nema ruwa a jallo a jihar ta Kaduna. Rundunar ta ce an hallaka shi ne yayin da yake tafiya da wasu makarrabansa bayan wasu bayanan sirri da ta samu. An yi artabu tsakanin maharan da dakarun sojin, wanda hakan ya sa suka yi nasarar hallaka kasuwar gumin ɗan bindigar. Kakakin rundunar Air Marshal Edward Gobert ne ya bayyana haka a ranar Lahadi. Ya ce an kashe ɗan bindiga ne mai suna Mustapha Abdullahi tare da wasu mutum biyar daga cikin yaransa bayan da aka samu bayanan sirri kan zirga-zirgarsu a kusa da dajin Sabon Gida da ke kan hanyar Sabon Birni da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar ta Kaduna. Bayan da aka tura jami'an sojojin sama suka bincike yankin, sun haɗu da 'yan bindiga akan babura inda suka yi musayar wuta da su, inda sojoji suka hallaka su gaba ɗayansu. Gwamnati ya ce kayan da aka samu a wajen 'yan ta'addan sun haɗa da bindigar maharba guda biyar da bindiga mai sarrafa kanta ƙirar gida. Kazalika ya ce an samu harsasai da layukan waya da kuma rigar wayoyin hannu. Wannan dai na zuwa ne bayan yunkurin da dakarun ke yi na kawo ƙarshen ayyukan mahara a yankin arewa maso yamma, duba da irin yankunan yadda suke ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda mahara ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, wanda hakan ne dai ya sa jami'an tsaron suke yunkuri da kuma tabbatar da sai sun kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.